أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu albarka, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatar magani da muka haɗa su kuma, za su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allah. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Kamar yadda muke ta magana, itatuwa da ganyayyaki da tsirrai da Allah subhanahu wata'ala ya ba da su a wannan ƙasa, wanda duk wani ganye da ka gani magani ne, sai dai kai in baka sani ba kuma baka da ilimin abu. A cikin ƙasar mu ta Hausa akwai bishiyar da ake kira gwaiba, wato gwaiba, wasu ce gwaba. So wannan bishiya bishiya ce mai albarka, ita ma bishiya ce mai daraja, ita ma tana kuma magance abubuwa da dama a jikin ɗan adam, musamman ganyenta, wanda duk wani mutum da ya sa so a karkara shi shaida ne akan wannan. Akwai cututtuka da dama wanda in sun taso a ce a je a ɗebo ganyen gwaiba. To a wannan ganye yana maganganin cututtuka da yawa a cikin ɗan adam. Da farko za a iya samun wato ganyen gwaiba kamar ƙwara 10, sai a samu ruwa mai tsafta, sai a wanke shi sosai, sai a samu tukunya ko abin dafa ruwa, sai a zuba wannan wato ganyen gwaiba a ciki. Bacin an zuba, sai a sa ruwa kamar lita 1, 1 lita na ruwa a cikin wannan ganyen gwaiba kamar ƙwara 10, a ɗora shi a wuta, sai a zuba shi ganyen a ciki tare da ruwan. Idan ya ɗan tafasa, wato zai ɗan tafasa kamar minti 10 ko minti 15 haka, har sai ruwan ya canza kala, ya koma kalar ganyen, sai a sauke, sai a tace, sai a samu kofi ƙarami, ƙaramin kofi wanda ba babba ba. Idan aka ce ƙaramin kofi, ba a nufin kofi na shan shayi, a ƙaramin kofi wato ƙaramin kenan wanda za ka gan shi kamar rabin wato kofin shan shayi. Sai a samu wannan kofi, ƙaramin kofi ɗaya, sai a riƙa sha sau uku a rana. Musamman za a sha da safe idan an ci abinci, za a sha da rana idan an ci abinci, sannan za a sha da yamma. Wannan haɗin idan kuka yi shi zai magance muku cututtuka kamar haka. Da farko, ulcer mai riƙe baya. Akwai ulcer mai riƙe ƙirji, wanda za ka ta riƙe ƙirjin mace ko ƙarƙashin maman namiji ko na dama ko na hagu ko tsakiya. To ku riƙa shan wannan sau uku a rana, za ka warke har abada gaba ɗaya. Sannan kuma ulcer mai yawan sanya yunwa, wanda za ka ga mutum yana kyarma, yunwa tana kama shi, sai ga mutum kyarma ta kama shi, sai ga jikin shi yana jijjiga. To idan mutum yana shan wannan zai warke gaba ɗayan Allah yarda. Sannan ita ulcer mai yawan sa amai, amai wani daga in yana da ulcer za ga zuciyar shi tana tashi dandanan, sai ciki ya murɗa. To ka riƙa shan wannan sau uku a rana, zai maka magani insha Allah. Sannan ulcer mai yawan sa saurin wato fishi, za ku yi mamaki, ulcer tana sa fushi saboda zuciya tana ɗamfar ne, wato duk abin da ke cikin zuciya, ciwon da ke cikin zuciya zai iya sa fushi. To duk mutumin da yake fama da wannan ya riƙa shan wannan sau uku a rana, komin zafin zuciyar shi in Allah da sai ya warke. Ulcer mai yawan sa wato ka riƙa jin wato kamar ƙwarnafi, ko kuma ka riƙa jin tashin zuciya ko gyatsa. To duk mutumin da yake fama da wannan, a samu ganyen gwaiba guda 10, a wanke shi, a samu ruwa lita 1, a dafa, a riƙa shan ƙaramin kofi da safe in an karya, da rana an ci abinci, da daddaren an ci abinci. Insha Allahu Rabbi zai taimaka matuƙa gaya ga masu fama da matsananciyar ciwon ƙwalsa. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada kuma an ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi domin su ma su gwada.
Kar manta da subscribe da share da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.